Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wani yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya gobe Asabar ne al'ummar Ekiti za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen gwamnan da zai jagoranci wannan jiha. Hukumar Lafiya ta Duniya ta gargaɗi ƙasashe bayan da adadin mutanen da suka kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo suka tasamma 900. Gwamnatin Isra'ila ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Lebanon bayan kai ruwa rana tsakaninta da Amurka, ko da yake ta ci gaba da kai farmaki kan sansanonin Hezbollah. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gobe ne hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ke gudanar da zaɓen gwamnan Ekiti da kuma zaɓukan cike gurbi a wasu jihohi da dama. Waɗannan zaɓuka sun zama wani mizani da 'yan Najeriya za su ga kamun ludayin sabon shugaban hukumar zaɓe, wato Joash Amupitan. Mai magana da yawun hukumar Zainab Abubakar ta mana tsokaci dangane da zaɓen na Ekiti kamar haka.
Jam'iyyun siyasa 13 da za su fafata a zaɓen, akwai ƙananan hukumomi 16, akwai rumfunan zaɓe 2,445, akwai gundumomi guda 177, sannan akwai adadin masu kaɗa ƙuri'a 1,059,360. Cewa babu wani abu sabo, sai dai ana daɗa inganta dude waɗannan hanyoyi da ake bi ɗin dama na ganin cewa an yi sahihin zaɓe kuma al'umma sun gamsu da hakan. Ta inda duka matakan shirye-shiryen aikin da ake yi ana yin su kan idon wakilai na jam'iyyun siyasa da jami'an tsaro da 'yan jaridu da ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke sa ido kan yadda ake gudanar da zaɓen. Musamman wuraren raba kayayyakin zaɓe ɗin nan masu mahimmanci, a lokacin da ake gudanar da zaɓe, lokacin da ake tattara sakamakon zaɓe, duka wannan abu ne da ake yin shi a bayyane duk dai domin ya kawo sahihanci.
Mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya ta INEC Zainab Abubakar. To a nan an gudanar da babban taron ƙungiyar marubuta da masu bincike a birnin Lagos, wato Lagos Studies Association, na shekara-shekara wanda ke tattaro masana da ɗalibai da masu ruwa da tsaki daga sassan duniya daban-daban domin gabatar da makaloli da tattauna batutuwan da suka shafi al'adu, tarihi, siyasa, tattalin arziki da ma rayuwar da ta shafi nahiyar Afirka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Shekarar 2026 ta yi daidai da cikar ƙungiyar LSA shekaru 10 da kafuwa, inda aka gudanar da taron ƙarƙashin taken makomar ilimin nahiyar Afirka a wannan ƙarni. An gabatar da zama fiye da 340 a taron na bana waɗanda suka shafi fannoni da dama. Farfesa Ibrahim Malumfashi da ya kasance daga cikin jagororin taron ya bayyana muhimmancin sa kamar haka.
Taro ne wanda aka fara shi wajen shekara 10 ana yi. Yana da ainihin samun halartar manyan masana masu bincike a duniya daga sassa daban-daban na duniya. Tun daga Amurka zuwa Rasha zuwa India zuwa Afirka da sauran sassan Najeriya baki ɗaya. Taro ne wanda ake tattauna matsalolin da suka shafi al'amuran Afirka baki ɗaya. Saboda haka mutum ya zo ya gabatar da makala a wannan wurin, to wani ci gaba ne wanda ba zai taɓa manta da shi a cikin rayuwa ba.
Dr. Adamu Abdulsalam daga sashen nazarin harsuna a Jami'ar Tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, Najeriya na daga cikin waɗanda suka gabatar da makala a taron.
To wannan takarda wadda aka gabatar akan tsarin hankali da na camfi, abin da ake so a tabbatar shine shi marubucin waƙar ya yi ta ne akan Hausawa su yi aiki da hankali da ilimi da bincike don gane abubuwan da aka ambata na camfi cewa ba gaskiya ba ne, rudani ne don kawai a yi a wawartar da kan hankalin jama'a kuma samu wata hankali a hanya ta wato mulkarsu.
An dai gudanar da wannan taro ne domin nazarin al'adun zamani da na gargajiya, inda masana suka gabatar da makaloli kan tarihin Afirka, al'adu da kafafen yada labarai, haɗi da baje kolin dabarun bincike na zamani. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To daga batun ilimi sai mu je ɓangaren lafiya, inda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin kai OCHA ta tabbatar da cewa annobar kwalara da ke yaɗuwa cikin sauri a jihar Borno ta yi sanadin mutuwar mutum akalla 90 kai yanzu haka. Alƙalman da hukumar ta fitar sun nuna cewa mutum sama da 12,000 suka kamu da cutar a yankin tun bayan barkewarta a farkon watan Mayu. Ƙungiyar mayaƙan JNIM da ke da alaka da Alka'ida ta ɗauki alhakin kai harin filin jirgin saman Yamai jiya Alhamis, wanda ya sanadin rayukan akalla sojoji 11 da fararen hula biyu, watanni 6 bayan makamancin wannan hari a wurin da ke da matuƙar muhimmanci ga jamhuriyar Nijar.
Hauwa Halliru na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yammacin jiya Alhamis ne ƙungiyar ta JNIM ta fitar da wata takaitacciyar sanarwa da ke bayyana cewa ta kai hari a filin jirgin saman Nijar da wasu sansanonin soji da ke kusa da shi. Da safiyar jiya ne aka jiyo karar fashe-fashe da harbe-harbe na fiye da sa'a guda, wanda daga bisani aka aike da jami'an tsaro yankin. Ko da yake sojin Nijar sun ce sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda akalla 22. Kungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi Allah wadi da harin da 'yan ta'addan suka kai Nijar, har ma ta jaddada cikakken goyon bayan ta ƙasar a yaƙin da take yi da ta'addanci. Su ma ƙasashen Algeria da Benin da kakkausar murya suka soki harin, tare da nuna goyon baya ga gwamnatin sojin Nijar da kuma al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka. A watan Janairun da ya gabata mayaƙan IS suka kai makamancin wannan hari a filin jirgin saman Yamai da kuma wasu sansanonin soji, harin da gwamnatin shugaba Abdurrahman Tchiani ta zargi ƙasashen makiya da ɗaukar nauyi.
Tsohuwar ministan tsaron Jamhuriyar Benin kuma shugabar jam'iyyar adawa ta Restore Hope, Candide Azannaï, ta gurfana gaban kotun yaƙi da ta'addanci bayan shafe watanni 6 a tsare sakamakon zargin da ake mata na alaƙa da yunkurin juyin mulki ranar 7 ga watan Disamban bara. Tsohuwar ministan ta shafe tsawon sa'o'i 8 ana yi mata tambayoyi a karan farko tun bayan kama ta. 'Yan majalisu daga ƙasashen Afirka fiye da 10 sun amince da gabatar da wani ƙudiri da ke neman tsaurara dokoki kan masu fafutukar auren jinsi a nahiyar baki ɗaya. Matakin da ke zuwa bayan taron ƙasashen Afirka a Ghana da ya nemi ci gaba da ɗabbaka al'adun nahiyar maimakon miƙa wuya ga sabbin ɗabi'un aro. Azima Bashir na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tsakanin ranakun 3 zuwa 6 ga watan da muke na Yuni ne 'yan majalisun daga ƙasashen Afirka fiye da 10 suka gudanar da taron nasu a birnin Accra na Ghana, wanda suka yi wa suna da taron kolin majalisun Afirka kan muhimmancin iyali da kimar nahiyar, wanda ke zuwa mako guda bayan majalisar Ghana ta zartar da dokar haramci kan masu auren jinsi da ma masu gwagwarmayar neman halasta ɗabi'ar. Taron, wanda ya samu wakilci hatta daga ƙasashen yammaci, ya jaddada matsayar nahiyar ta Afirka wajen yin hannun riga da fafutukar ta auren jinsi da ke cin karo da al'adun jama'ar nahiyar, matakin da kai tsaye ke nuna karuwar masu barranta da wannan fafutuka ta masu neman tabbatar da auren jinsi a cikin nahiyar ta Afirka. Tun bayan zuwan Donald Trump karagar mulkin Amurka, masu adawa da auren na jinsi ke ci gaba da samun kwarin gwiwar yaƙi da ɗabi'ar. Wasu daga cikin shugabannin wannan taro, irin kakakin majalisar Ghana Alban Bagbin, ya buƙaci mahalarta taron su isar da sako ga waɗanda suke wakilta a ƙasashen su cewa za su samu cikakkiyar kariyar al'adunsu domin ba za su sahale auren jinsi da makamantansa a cikin nahiyar ba.
To a yau ake sa ran karkare babban taron ƙasa da ƙasa da Ghana ke karɓar bakuncinsa, wanda ke mayar da hankali kan neman biyan diyyar cinikin bayi da 'yan mulkin mallaka suka yi. Wannan taro mai muhimmanci, wanda ya fara gudana daga ranar 17 zuwa yau 19 ga watan Yuni a birnin Accra, ya biyo bayan ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na watan Maris da ya ayyana cinikin bayan Afirka a matsayin babban laifi ga ɗan Adam. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutum 232 cutar Ebola ta kashe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yayin da adadin waɗanda suka harbu ya haura zuwa 894 a cewar hukumomin lafiya na ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙididdigar da ma'aikatar lafiyar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta fitar na cewa jimillar waɗanda suka harbu da Ebola cikin ƙasa da sa'o'i 24 a gabashin lardunan Ituri da yankin arewacin Kivu ya haɗa da mutane shida da suka mutu da kuma wasu sabbi 24 da suka kamu da cutar. Barkewar sabon nau'in cutar ta Ebola ya shafi cibiyoyin lafiya 33 da ke gabashin lardin Ituri da yankin arewaci da makudancin Kivu. Hukumomin lafiyar ƙasar dai sun kuma bayyana cewa tun bayan ɓullarta a kowane mako ake samun karuwar sabbin adadin masu harbuwa da cutar, abin da ke nuna cutar na yaɗuwa tamkar wutar daji. Tuni dai jami'an kiwon lafiya suka yi gargaɗin cewa muddin ba gaggauta ɗaukar mataki ba, cikin ƙanƙanin lokaci cutar za ta yaɗu zuwa sabbin wuraren da babu su. Akalla mutane 383 aka keɓe ko kuma ke kwance a asibiti sakamakon kamuwa da cutar, yayin da bayanai ke cewa wasu 78 sun warke.
Hukumar Shari'a ta Afirka ta Kudu ta yanke shawarar ci gaba da tsare Kemi Seba a gidan yari tare da yin watsi da buƙatar bayar da belinsa da lauyoyinsa suka shigar. Kotun ta bayyana cewa ba a cika sharuɗan shari'a da zai kai ga bayar da belinsa ba, tare da ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga Yuli. A halin da ake ciki, ana tsare da shi ne a gidan yarin Kgosi Mampuru da ke Pretoria. An dai kama shi ne tare da ɗansa ɗan shekaru 18 da kuma wani mutumin Afirka ta Kudun, sakamakon wuce wa'adin bizar da aka bashi na zama a ƙasar da kuma zargin ƙoƙarin tsallakawa Zimbabwe ba bisa ka'ida ba.
Gwamnatin Jamhuriyar Benin ce ta fitar da takardar neman kama shi tun a watan Disamba, inda ake zarginsa da goyon bayan yunkurin juyin mulki da sojoji suka yi wa shugaba Patrice Talon. Kasashen yamma sun bayyana matsananciyar fargaba game da yiwuwar karuwar har-hare da kisan gilla da dakarun RSF ke shirin kaddamarwa a birnin Al Ubaid da ke tsakiyar Sudan. A yayin taron hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a Geneva, ƙungiyar ƙasashen yamma da ke fafutukar hana kisan gilla, wadda ta haɗa da Birtaniya, Faransa, Jamus da Norway, sun fitar da gargaɗi na musamman. Rahotanni dai na cewa RSF ta tara manyan motocin yaƙi, makamai masu nauyi da ɗimbin mayaka da aka kwaso daga yankunan Darfur da kuma yammacin Kordofan domin ƙaddamar da gagarumin hari na ƙasa a birnin Al Ubaid. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya maida kakkausar suka kan jami'an gwamnatin Isra'ila da ke sukar shugaba Donald Trump kan yarjejeniyarsu da Iran. Yana mai cewa Trump ne ainihin wato aminin Isra'ila ɗaya tilo da ya tsaya kai da fata wajen tallafa musu ta fuskar tsaron ƙasarsu. JD Vance ya ce da a ce yana cikin majalisar zartaswar Isra'ila, babu yadda za a yi a soki Trump, wanda a cikin shekara guda ya ba su tallafin kayan yaƙi na kusan dala biliyan 4, don ya ce su mai da hankali kan matsalolin da ke samun ƙasarsu maimakon sukar Amurka da Trump. Ga dai fassarar kalamansa.
What I will say, and this does bother me, is that you have seen people
Abin da zan ce, wanda kuma ke damuna, shine akwai wasu muƙarraban Benjamin Netanyahu waɗanda suke sukar wannan yarjejeniya kuma suke sukar shugaban Amurka. To saƙona zuwa gare su shine, na ɗaya, Donald J. Trump shine shugaban ƙasa ɗaya tilo a duk duniya da ke tausayawa al'ummar Isra'ila a wannan lokaci, kuma ya zama shugaban ƙasa mafi ƙarfin faɗa a ji a duniya. Idan da a ce ina cikin majalisar zartarwar Isra'ila, babu yadda za a yi in soki babbar aminiyarmu mai ƙarfin faɗa a ji a duniya wacce ta rage mana. A cikin watanni 3 da suka gabata, kashi 2 bisa 3 na makaman kariya da aka baiwa ƙasar ku kariya da su Amurka ta ƙera su kuma da kuɗin harajin Amurkawa. Matsalar Isra'ila ba Donald J. Trump ba ne, kuma duk wani ɗan Isra'ila da ke da tunanin babbar matsalarsa ita ce shugaban Amurka, to ya tashi daga barcin da yake yi ya fuskanci haƙiƙanin abin da ke faruwa a ƙasarsu.
The reality of the situation that country is in.
To yayin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Isra'ila da Lebanon yau Juma'a, rahotanni daga ma'aikatar lafiya ta Lebanon sun tabbatar da cewa har-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai a sassa daban-daban na ƙasar sun yi sanadin mutuwar mutane da dama. Sai dai Isra'ila ta bayyana cewa tsagaita wutar bata shafi har-haren da take kaiwa kan mayaƙan Hezbollah ba, saboda tana ganin hakan wajibi ne don kare tsaron ƙasar ta. Tsauraran har-haren da aka kai a kudancin ƙasar da kuma wasu yankuna ya janyo asarar rayukan mutum 47 tare da jikkata wasu da dama. Wannan rikici dai ya janyo barna mai yawa da kuma raba dubban al'umma da muhallansu, yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da gwabza fada. Hukumar 'yan sandan birnin Paris ta haramta gudanar da gagarumin gangamin 'yan adawar Iran a cikin mintuna na ƙarshe, wato wanda aka tsara gudanarwa gobe Asabar. Akwai fargabar samun gama tsakanin masu goyon bayan ƙungiyar da kuma masu adawa da su. Soke taron ya faru ne sa'o'i bayan wata tattaunawa ta wayar tarho tsakanin ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot da takwaransa na Iran Abbas Araghchi. Ƙungiyar NCRI ta zargi gwamnatin Faransa da miƙa wuya ga matsin lambar Tehran, abin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da musantawa. An ɗage zaman tattaunawar da aka shirya yi a Switzerland tsakanin Amurka da Iran kan sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta sakamakon sabon harin da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon. Ma'aikatar harkokin wajen Switzerland ta tabbatar da cewa an ɗage zaman tattaunawar da ya kamata a yi a wannan Juma'a. Rahotanni da daina cewa Iran ta jinkirta aikata wagarta don tattauna batutuwan da suka shafi yarjejeniyar tsagaita wuta wacce ƙasashen biyu suka sanya hannu a kanta ranar Laraba saboda sabbin har-haren Isra'ila a Lebanon.